Danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Tarkacen banza, cewar Datti Assalafiy. Fitaccen ɗan social media Datti Assalafiy ya yi wa matan Kannywood gugar zana, inda ya kira su da karuwai. Wannan ya biyo bayan samun labarin matashin da ya yi ƙoƙarin halaka kansa saboda rashin ganin jaruma Maryam Yahaya. Datti Assalafiy ya bayyana hakan ne a shafinsa na Facebook, inda ya saka hoton Maryam Yahaya. Ya fara da cewa, abin takaici, na ga wani labari a kamfanin jaridar Rariya, wai wani matashi ne ya sha guba zai kashe kansa saboda soyayyar da yake yi wa wannan yarinyar da kuke gani a hoto, wata 'yar Hausa fim ce. Wato ina mamakin yadda hankalin mutanenmu ya tafi a kan mata. Yanzu da zai ga wannan yarinya a zahirinta ba ta yi kwalliya da hoda ba, wataƙila sai ya tsani kanshi saboda muninta ga kuma baƙin hali. Ya ƙara da cewa, waɗannan mata hoda ne, a cuci maza ne, ba asalin kyan fuskarsu ba ne, hoda ne kala-kala suke amfani da shi, suna kwalliya wajen yaudarar wawaye, har da wani hoda mai suna mai da tsohuwa yarinya. Yaushe mutanenmu za su yi hankali game da makircin mata? 'Yan matan banza 'yan duniya da karuwai suna shafe fuskarsu da hoda, suna tallata kansu a kafofin sada zumunta, suna ta yaudara da damfarar garori gidadawa a kafofin sada zumunta, amma samari kun kasa ganewa. Irin waɗannan fitsararrun mata me ya rage a gare su na sha'awa? An riga da an gama da su, idonsu ya buɗe, babu wani abun so ko sha'awa a tattare da su. A ƙarshe ya ƙare da cewa, mata kamar ba 'ya'yan musulmai ba, sun lalace sun zama cikakkun 'yan iska, sun daina shiga ta musulunci sai ka ce 'ya'yan arna, ga shaye-shaye, mene ne abin sha'awa gurin waɗannan fitsararru da wai har mutum zai kashe kanshi a kansu? Tarkacen banza kawai.
Ya ci wata na ci wata na mare shi. Ku gyara kare gani kai kai kai, ku gyara kare mai bidiyo, ku gyara kare mai bidiyo. Duniya za ta ganka kwara ka mutu wallahi. Kai namijin ƙoƙari. To ku kira su mana ku. Kai namijin ƙoƙari ko yanzu ka mutu haka.
Zai iya wucewa ba. A gani cikin sa eh.
Wai a kira
Kaga dan kama gida Allah.
Tana ina? Tana wajen aikin ta. A kai shi aka fasa aiki ne. Eh, gashi ya zo gade dangi, ya zo ya faɗi rif zai kashe kan shi. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Gashi can ana ƙoƙarin cuku-cuku daga shi. Kai ku gyara min ɗau bidiyon shi, zan sa YouTube ne saboda wanda ba su gani ba su gani akan Maryam Yahaya ya sha abu zai kashe kan shi, zai kashe kan shi. Gashi can kowa dai yana kyamata shi, yayi can yayi can, tunda shi ya so ya mutu don uwatar. Ka mutu kafiri in ka mutu.
Ita ta tafi kenan Maryam Yahaya.
Shi ya sani. Bai far bata zo ba fa. Dan durin wani. Shi ya kashe kanshi in ma ya mutu. Aikin banza a banza. Akan Maryam Yahaya ya sha fiya fiya.
Maryam Yahaya yake so ya gani.
Wai ba shi da suna ne, bai gaya muku sunan shi ba?
Ba ruwanmu na, ba ruwanmu na, ba ruwanmu.
Yana da daraja so uku fa yana tafin din shan fiya fiya don uwatar.
Ai ba kaga kada ka daina.